Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasa tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, muna tare da abokin aiki
Abba Haruna. Mai sauraro, barkamu da shan ruwa.
To da fatan mun sha ruwa lafiya, Abba.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Yau muna Juma'a ta babbar rana.
Juma'a ta biyu a cikin watan Ramadan. Ka san kusan iya cewa farko farko muka fara da Juma'a. Yanzu kuma gashi ya tafi yau tara mun tsinci kanmu a Juma'a.
Azumi tara. To Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu. Abba, ya batun al'amuran siyasa? Ka san jihar Kano za a iya cewa na daga cikin jihar da ke ɗaukar hankali musamman a batun al'amuran siyasa a Najeriya kuma a Afirka baki ɗaya.
Akwai da yaushe in ka kwanta ka tashi sai ka tsinci sabon labari game da batutuwan da ke faruwa na siyasa, musamman muka kalli jihar Kano, zaka ga cewar a jiya mai magana da yawun zababben gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wato shi Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya shawarci masu yin gine-gine a filayen da suke ganin cewar mallakin gwamnati ne, suke shawartar su da su dakatar da wannan gine-ginen yau, watakila suna wani bincike ne domin tabbatar da ingancin mallakin shi wannan fili ga al'umma da suke mallakin filin.
Kasan batu yake na shawara. Yana cewa suna ba da shawara ne misali. Nan gaba kaɗan za mu wayi masu martani game da haka, amma gabanin nan Abba, mu kalli masu taya murna inda muka jiyo wakilin ƙaramar hukumar Bunkure a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Muhammad Uba Mai Shanu.
Yana taya murna ga waɗanda suka samu nasarar lashe zaɓe a jam'iyyar NNPP.
Wanda kuma ka san abin da zai baka mamaki, wannan shi ake kira siyasa ba da gaba ba.
Haka dama ya kamata, daga lokacin da aka zo aka fafata, kuma da zarar an zo an yi zube ban ƙwarya, Allah ya ba wani nasara, kuma to sai a dawo ajiye wannan hamayyar, inda Halima mun fi so mu ga cewar ana tafiya tare domin a bada shawara domin ci gaban al'ummar da za a wakilta.
Tun da ɗan jam'iyyar APC ne gaskiya, bari mu ji kalaman nasa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, babu abin da wace da Allah sai dai godiya. An yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Waɗanda suka mutu Allah ka gafarta musu, wanda suka samu raunuka da asarar dukiyoyi Allah ka ba su lafiya, Allah ka mayar musu da alkhairi. Ina addu'a Allah ka saka al'umma karamar ko Bunkure alkhairi, al'umma jihar Kano. Zaɓen mu da suka yi tsawon shekara 8, mun yi mulki lafiya, mun gama lafiya. Muna ƙara addu'a ga taya murna da Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma Injiniya da Travis Kwankwaso da abokina Yahaya Kwankwaso da shauran yan waya abokan arziki na Kwankwasiya. Ina taya su murna ƙwarai da gaske na wannan nasara suka samu na zaɓe. Ina kuma murna ta musamman ga ɗana kuma ɗan uwana Habib Sharu Gambo, murnar cin zaɓe da yayi a ƙaramar ko Bunkure wanda ya gaje ni. Ina kuma kira ga al'umma ƙaramar ko Bunkure, kamar inda suka bani gudunmawa ne mulki lafiya na gama lafiya, lallai su bashi gudunmawa ya mulki lafiya ya gama lafiya. A yi kuma addu'a Allah ka sa wannan mulki su karɓa, Allah ka kare daga dukkan shari, mu ma Allah ka kare mu daga dukkan shari. Allah duk abin da zai zama mana barazana ga addinin mu da rayuwar mu da lahirar mu, Allah ka kare mu daga cikin sa. Allah ka kama, Allah ka sa a yi mulki lafiya a gama lafiya.
To kaji Honorable Muhammad Uba Mai Shanu, wato wakilin karamar hukumar Bunkure a zauren majalisar dokoki na jihar Kano kenan.
Ka san daga cikin 'yan jam'iyyar APC akwai su SA Aminu Black Wale, wanda a wannan karan ya shigo ne da godiya ga mabiya jam'iyyar APC bisa yadda suke ba su gudunmawa ko ba su haɗin kai a kowane mataki.
Muna gode wa Allah, muna gode wa 'yan jam'iyyar APC local government 44, mazaɓu 484 da suka fito suka yadda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine mutuncin jihar Kano, shine darajar jihar Kano, aka fito aka kaɗa masa ƙuri'a. Kuma muna goyon bayan jam'iyya bisa yadda take so ta kwato hakkin al'ummar jihar Kano da ake nema a yi musu burin-burin. Muna gode wa Allah, muna jin daɗi. Magana ake ta jam'iyyar APC, magana ake ta mutuncin jihar Kano, magana ake ta wanda suka san darajar jihar Kano. Mu muna tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, muna tare da Kwamanda Murtala Sule Garo, muna tare da Malam Muhammadu Garba, kwamishina na yaɗa labarai. Sannan muna goyon bayan jam'iyyar APC a ƙarƙashin Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Muna nan a cikin jam'iyyar APC, babu Da za mu musamman ni Aminu Bulagwale, billahi lazi la ila illa huwa, da na bu gwamnatin Kwankwasiya ko na bu Kwankwasiya gwara na daina siyasa, domin ba su da alƙibla da zan bi tsarin su. Mun shirya za mu haɗu zami adawa da mutanen nan, wallahi ko za su shekara 30 suna mulki, in dai Allah ya ba mu tsawon rai za mu adawa da su, kuma duk abin da suka yi na rashin gaskiya za mu fito mu gaya wa al'ummar jihar Kano. Ina tabbatar muku muna nan in dai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana raye, Kwamanda Murtala Sule Garo yana raye, Malam Muhammadu Garba kwamishina na yaɗa labarai yana raye, billahi azim ba mutumin da ya isa a siyasar wannan karnin mu bi shi.
To SA Aminu Black Gwale kenan daga jam'iyyar APC.
Ka san yana wannan kalaman ne a gabar da muka jiyo a Walwaro Mai Zane, dan jam'iyyar PDP.
Inda muka je shi yana yaba wa ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC kuma mataimakin gwamna a nan Kano, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, bisa karɓar kaddara da ya a zaɓe.
Ko ba komai, mai girma deputy gwamna, ɗan takarar jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mun fito domin mu yaba maka yadda ka fito muka ba da shawara akan cewar ya kamata a ce tun a farko an karɓi kaddara, an nuna cewar wannan abin daga Allah ne kamar yadda kake faɗa tun kafin zaɓe. To alhamdulillah an fito an yi wannan abin, duk wanda rashin yin wannan godiya ta kamata fusata yanzu sun dawo. Na sani cewar mutane ne waɗanda su ne suka kayar da kai a zaɓen, waɗanda ba su da buƙatar ka koma cikin mulki, waɗanda gaba ɗaya su ne matsalar APC da al'ummar jihar Kano, su ne suka zo suka kadandane ka a wannan gabar, a gabar da ya kamata a ce ka karɓi tawakkali, su suka zo suka tirsasa ka har sai da ka zo kai magana. Masoyanka na gaskiya ire-iren mu ba mu ji daɗi ba a gabar da ka zo ka nuna rashin tawakkalinka, wanda ka ce duk abin da ya faru zaka ba Allah. Allah ya sani ba ruwanmu da Kwankwasiya, ba ita muke yi ba. Ba ni da wanda na buƙaci a ce ya zama gwamnan jihar Kano da ya shige ɗan takarar Sardaunan Kano Sadiq Aminu Wali, sai kuma kai. Ina yin Dr. Nasir Gawuna, ina ƙaunarsa saboda kyautatawarsa ga al'umma, saboda kyautatawarsa a gare mu.
Amma wa ka zaɓa a zaɓen nan da ya gabata na gwamna?
Umarnin Sardauna ka bi, domin mu muke kira Kano sai abin da Sardauna ice. Mun bi Sadiq, kuma ba mu yi Sadiq ba duk da Sardauna ya ba mu umarni, sai da muka je muka zauna da shi, muka ji manufofin sa kyawa. Jihar Kano ta yi asarar Sadiq Aminu Wali, jihar Kano ta yi asarar Dr. Nasiru
Amma baka ganin kamar baka yi asarar ƙuri'a ka ba, duba da aka zo bayyana sakamakon ma ba sunan Sadiq Wali aka faɗa ba, sunan Muhammad Sani Abacha aka faɗa?
Na so a ce koda ba Sadiq bane, a ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, domin jihar Kano irin su take da buƙata. Amma koma me, Allah Ubangiji da Isa da mai girma Nasiru Gawuna ya fi mu san su, ya fi mu sanin su, ya fi mu sanin hikimar haka. Mun rungumi kaddara, mun kuma yarda da cewar in Allah ya kai mu gaba, Allah shi isan me zai mana. Amma a wannan gabar ina ba da shawara ga mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da Kwankwaso da Ganduje, ba gidanka bane, ka koma ainihin gidanka na gaskiya, gidan mai girma Sardaunan Kano.
Awal Waro Mai Zane kenan na jam'iyyar PDP a nan jihar Kano. Sai dai kuma ka san hakan na zuwa ne a gabar da mabiya jam'iyyar ADP ta Malam Ibrahim Ka san akwai Hallarman Sharaɗa wanda ya shigo da jefa ƙalubale shi kuma ga 'yan jam'iyyar APC, yana ganin wai me yasa ba karɓi kaddarar tun da wuri ba.
Mai littafi kenan. To bari mu ji me Halliru mana ke faɗi.
Wato dattijan arziki Bello Ja, ca nake da ka zo ma yaba shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari za ka yi, saboda namijin ƙoƙarin da ya yi wajen canjin kuɗi, domin rashin wannan cashless policy ɗin da aka ƙirƙiro, wannan sabon canjin tsarin na kuɗi, duk da al'umma tabbas al'umma ta sha wahala, amma ya zame mana alheri, domin da ba dan wannan canjin kuɗin ba, irin mutanen da haƙoƙin local government, Paris Club da bail out, aka yanka masallaci, aka yanka makabarta, aka yanka magudanan ruwa, aka yanka duk inda za a yanka, aka riƙe tallafin corona. Amma Allah ya kawo canjin kuɗin nan, mutanen nan suna ganin sun gama tanada abin duniya za su sai talaka, sai Allah ya kawo canjin kuɗi. Wannan dalilin ya zama cewa al'ummar jihar Kano suka canja gwamnati, suka zaɓi abin da ya fiye musu alheri. To na zata ma yaba Buhari za ka yi.
Wai Bahaushe ya ce ina amfanin baɗi bare, yanzu fa an dawo da ana karɓa kuma tsoho.
Magana kake yi ta ai kuɗin nan, ko iya maganar da aka tsaye da wancan abin akan maganar zaɓen nan mu ta yi rana. Sannan kuma ai dole jayan idan gyaɗa ta ki mai, wallahi dole ta sha matsa, domin shi ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yanzu da ya fito yake cewa ya yadda cewa an bawa Abba certificate. Dama mun gaya muku ba za ku iya
Amma ba za ku yaba masa ba duba da yadda da kaddara da suka yi.
To yadda da kaddara, ai kaddara ana so dan adam ya yadda da kaddara tun a karin farko, ba sai ya ga lama halatan ba yadda zai yi sannan zai dawo ya ce wai
Sulhu fa alkhairi ne, yanzu kuma an zo an ce a zo a yi tafiya.
Ɗaya Kano ce a gaban.
Oke, shi sulhun ya yarda da shi kenan. Da can ba su san da sulhun ba, muke gaya musu gaskiya. To gara jam'iyyar ta faɗi. Kuma ni a matsayina na jagoran duk mutumin da zai shigo cikin Kwankwasiyya, Rabi'u Kwankwaso ni zai turo wa shi in masa sikiri.
Dan wace
Duk waɗannan mutane magana kake, mu ba matsakaitan da Ai Rabi'u Kwankwaso wannan abun a hannuna ya bar shi.
Amma dan wace jam'iyya ne? Amma kai ka taba ganin an tura mutum ba dan gida ba a ce ya je ya tantance yan gida?
Ai saboda amana da tsoron Allah ne.
Hallar man sharaɗa kenan na jam'iyyar ADP. Amma Abba, mu lega ƙaramar hukumar Kumbotso.
Inda za mu jiyo wato Musbahu Ciranci, wanda yake faɗar cewar tun a baya dama suna ankarau da jam'iyyar su ta APC cewar a gyara, in ba haka ba za a samu matsala, tunda ina ga yanzu ma baya jam'iyyar APC.
Ai yanzu yana jam'iyyar NNPP.
To kaga suna ɗaya daga cikin wanda suka tsallaka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP, suna cewa a gyara sakamakon watakil matsala da suke hangowa, kuma watakil a iya cewa lissafin su ya kai.
Tunda ya ma bada wasu misalai.
To bari mu je ga Musbahu.
Muna gode wa Allah yanda al'umma karamar kuma Kumbo suka zaɓi jam'iyyar NNPP a dukkan matakan nan. Kuma tun muna cikin waccan jam'iyya ba abin da mu faɗa ba na a gyara, a gyara abin da ya kamata a dakaki. A ƙarshe har su irin Fesal ɗin nan wanda tsohon kantuma ne a Kumbotso, tsohon sakatare ne, ya dinga faɗi tashin a gyara harkoki domin jama'a su gamsu zaɓi a APC, aka ƙiya da fice. Mu dinga kiraye kiraye kar a bari da fita. To yanzu fitarsa duk me ta haifar? Kuma jam'iyya ce a gwamnatin ba ruwansu da taimakon a mutane, saɓanin NNPP wanda zaka samu mutane a ƙaramar hukumar nan kullum ƙoƙarin su ya za su taimaka wa da mutane, irin su Aminu Emiya da Kumbotso a nan mazaɓar jigo ne babba, ga irin su Sukaransi, ga oga gaba ɗaya Alhaji Nafi Dan Maliki. Duk waɗannan da na gaya maka kullun jikinsu rawa yake in kai musu har magana harkar Kwankwasiya. Wani ita ta sa ita ta ba da dama kaga zaɓukan nan an wa jam'iyyar APC kaca-kaca a wannan ƙaramar hukuma ta Kumbotso.
Amma ba a ce wai kamar buƙatar ku ne kuka duba kuka ga ba za ta biya ba shi yasa kuka fice daga jam'iyyar APC?
Ai ita APC a baya ba da 'yan Kwankwasiya take rigima ba, rigima take da jama'ar gari. Yanzu alhamdulillah an kafa Yo, jama'a ba su suka yanke wa APC hukunci ba.
wannan jama'ar gari kamar yaya misali?
Yanzu duk mu a Kumbotso ai ba abin da zai dame mu yanzu insha Allah aka kafa gwamnatin nan. Mutanen nan huɗu na gaya maka, irin su Faisal, irin su Aminu a Emiya, irin su Dalaji Danabiyu, irin su AA Karansi, da dukiyarsu ma fitowa suke suna taimakawa jama'a. Ballantana kuma yanzu an kafa gwamnati, ai magana kai ma zancen shafin su a siyasa ai sai sun gaji. Saboda haka APC ta yi wa jama'a laifi, jama'a sun mata hukunci, kuma Kumbotso da mata hukunci.
Musubahu Ciranci kenan dan jam'iyyar NNPP. A dai wannan jam'iyya, Abba, akwai Shamsu Kura, wakilin A ba talakawa bane?
Wakilin ajiyunsa ba? A ayi Shamsu a tambaye shi suwa da suwa ya raba taliya a wannan azumin.
Eh to ai ka san yanzu azumin ya fara, wataƙila ya masa uzuri nan gaba kaɗan.
To ai tun yanzu zaka kai wa mutum ɗauki jayan, ba wai sai ya galabaita ba.
Gaskiya ne. Shamsu Kura ya shigo ne da kira ga al'ummar jihar Kano wajen taya Injiniya Abba Kabiru Yusuf addu'a. Ba wai murna kaɗai ba, addu'a, a taya shi da addu'a wajen Allah ya bashi ikon sauke nauyin al'ummar jihar Kano.
Duba da kaga kamar yadda ake faɗa cewar nauyi ne yawo ja'in, bayan an yi murnar addu'a ta biyo baya, saboda a ga abin da wala Allah ake zato, tunda yawanci wanda suka zaɓe shi sun zaɓe shi ne bisa wani zato na daban, akwai kuma bisa manufofinsa da ya faɗa musu cewar zai suka ga cewar bari su ba shi dama. Bari mu je ga Shamsu Kura.
Na farko dai su goda Allah a bisa tukuici da tagomashi da yawa jihar Kano da sabon gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma su tashi da addu'o'i a bisa yanda yanzu bayanai na sirri suka dinga fita cewa ga abubuwa da gwamnatin nan mai barin gado ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje ta yi wa jihar Kano, ta yi aika-aika, domin zargi mafi ƙarfi yanzu cewa an samu ƙananan hukumomi an fitar da naira miliyan 80-80. Wannan kuɗi kuma abin da ake jin labari cewa an fitar da su ne akan maganar wai za a sai na ɗin gidan sauro da maganin malaria, amma al'ummar jihar Kano yau ga sauro yana neman ya kashe al'ummar jihar Kano.
Amma ina kuka samu wannan labarin?
To ai ka san yanzu mu mun samun sirrin gwamnati, domin shi mai barin gado ne, mu ko masu shiga ne.
Shamsu Kura, wannan batun da kai fa abu ne mai ƙarfi, harshen kalkalinka.
To ai su a baya suka yi zargin miliyan 70-70 portfolio local government, wanda kuma shi gwamna Ganduje yana kwamishina na ƙananan hukumomi da shi akai.
Amma waye gwamna a lokacin?
Rabi'u Musa Kwankwaso shine gwamna, amma shi shine kwamishinan ƙananan hukumomi. Amma ina so yanzu al'umma su alƙalanci yanzu su gani wannan fa sidira guda ta fito ga kes sama da biliyan 47 maganar garatuti na maganar yan fansho. Sani Dawaki Gabasawa yana nan da ransa a taba alli da shi. Wannan magana da muka faɗa gaskiya ce ko ƙarya ce? Muna kira ga al'ummar jihar Kano su tashi da addu'a, domin Abba yanzu ba cinsa gwamna ne munna ba, a yi addu'a ne zai iya tafi da gwamnati, domin yanzu bashi a ƙasa banda na ƙasashen waje iya wanda yake yanzu ake iya gani ake iya ji biliyan 150 yanzu ake bin gwamnatin Kano.
To Shamsu Kura kenan, wakilin talaka. Yana wannan kalamai ne a gabar da Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, ya shigo tare da batun cewa jam'iyyar APC fa suna nan akan bakarsu na cewa fa za su tafi gaban alkali.
Duk da ya ce sun karɓi kaddara?
Eh, amma za su tafi gaban alkali.
To kuma su yi me kenan?
A to tun da kaji ya ce za a je gaban alkali, kaga watakila za a je ne domin kalubalantar nasarar zaɓe kamar yadda jam'iyyar APC take.
Duk da mai magana da yawunta a kwanaki biyun nan da suka gabata, shi Ahmad S. Aro, ya ce karɓar kaddara da shi ɗan takarar gwamnan jam'iyyar yayi ne a karan kansa, ba bisa wato salewar jam'iyya ba, za su je kotu. Magana dai tana nan kenan.
Da alama gaskiya.
To bari mu je ga Honorable Musa Ilyas Kwankwaso.
An yi taro na masu ruwa da tsakiya ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna da shugaban jam'iyya, kuma an cimma matsaya guda biyu zuwa uku. Ta farko shine za mu tafi kotu kamar inda mun yarda da kaddara ko mun yarda Allah ne yake yi, amma za mu bi haki haki kuma ka bi ba laifi ba ne. Su ma sun bi sun je har kotun koli, to ma za mu bi kuma za mu karɓi kujeranmu da yadda Allah. Na biyu, akwai zaɓe da za a yi na 'yan majalisu guda 14 wanda na majalisar jiha ne, kuma duk mu muke da rinjaye. Aka zo aka dakatar, aka ce za a sake a wasu akwatuna. To za a yi wannan zaɓe ranar 15 ga wannan wata da muke ciki, wanda in Allah yarda za a fito za a cinye waɗannan kujeru na 'yan majalisa guda 14. Akwai guda biyu na majalisar tarayya, ta Tudun Wada da Doguwa da kuma ta Fage. Shi ma za a zo a maimaita wannan, za a ƙarasa a wani ɓangaren, kuma muna sa rai za mu ci wannan. Dukkanin ɗan jam'iyya ya fito ya tabbatar cewar an zaɓi jam'iyyar APC a waɗannan kujeru. Na ƙarshe shine tambayar da kai akan mai magana da yawun Abba. Wannan babban kuskure ne, domin har 29 ga watan 5 shi mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje shine gwamnan Kano. Duk wani umarni da zai zo a kansa zai zo, ba shi da wani hurumi na yin wannan abin. Kuma wannan an yi ne don su ɗauke hankalin mutane saboda sun ɗauko alkawarin da ba za su iya cikawa ba. Wataƙil maganar da yake akan waɗannan gidaje ƙarshen ta ma na iyayen gidansu ne, ijira tukunai karɓi mulki sannan ya bada umarnin da zai bayar. Wannan shine matsayinmu, kuma za mu ci gaba da gwagwarmaya. Muna cikin jam'iyya ko muna tare da mai girma gwamna da duk masu ruwa da tsaki, musamman Kwamanda Murtala Sule Garo, ɗan takarar mataimakin gwamna. Muna tare kuma za mu ci gaba da yaƙi da gwagwarmaya in Allah iya da sai kujera ta dawo da yadda Allah.
Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, ka san ya karkare kalaman nasa ne da batun da aka yi na wato zababben gwamnan jihar Kano da ya yi na shawara da yake ba waɗanda suke gine-gine a wuraren gwamnati.
Na'am.
Wanda Nura Gambari mun gata shi kuma ya shigo da nasa fashin bakin akan wannan gabar.
To bari mu je gare shi.
Mune wa Allah godiya, yau mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya karɓi akala wannan sako da ya bayar a ba a gaya wa al'umma Kano. Duk wanda ya tabbatar cewa yana gini a kayan gwamnati ya dakata. Duk wanda ya tabbatar cewa ya sai kayan gwamnati, to muna neman sa. Duk wanda ya tabbatar ya yi gini a makarantu, muna neman sa. Duk wanda muka tabbatar ya ci kayan mutane, muna neman sa. Saboda haka mutanen ma'aikatan gona, mun dawo kanku. Kun shekara da shekaru a zargin da muke an aiko da kuɗi daga Islamic Bank, daga Bankin Duniya da sauran farasatan na gwamnati, amma ba mu san ina kuka kai kuɗi ba. Saboda haka nada ku buɗe kunnenku, jaka Abba Gida Gida ta waiwayo ku, to ku daidaita sahunku, muna nan kanku.
Wai dama ba aikace aikace kuka zo yi wa al'umma, birgima kuka zo yi da wala Allah yan jam'iyyar hamayya?
Ai jarumi shi yake karɓo abu daga gurin ƙosashe mai da shi gurin wanda bai ƙoshi ba. Ai ba za mu zira ido akan 2000 a asibitin Murtala ana mutuwa, amma mu bari kuɗaɗen mutane suna hannun wa'yansu mutane. Ku wa'yannan mutane na nada da ku da shugabanninku, tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samun abubuwa na noma irin wanda aka aiko muku da shi ba. Sannan wannan fili na Marhaba na ma'aikatan na gidan gona da aka yanyanka da sitattuka, wanda isiya ya sai iska. Muna kuma daɗa tabbatar da mutane, wanda isiya kotun kasuwar Kurmi ya sai iska.
Batu da ake ko kuma zargin da ake na ba ku da manufofi ga al'ummar Kano ta tabbata kenan.
Yo Alhaji, akwai manufa da ta hana ka hana azalimi ya zalunci? Yau in ka kalla, makaranta ce fa guda aka yanki wani guri aka sa cikin gida. Ka kalli yadda aka mai da makarantu guraren sana'a.
Fa suna ba da ilimi kuma kyauta kuma dole.
Alhaji, wannan harka da ake yi kuma mune wa Allah godiya da Allah ya bamu jajirtattun mutane irin su da ta Abdullahi Baffa Bichi. Bai san zalunci ba, bai san ina ake yin sa ba, taimakon mutane isani, dan gwagwarmaya ne irin jagora da Tarabi Musa Kwankwaso. Yanzu sun samu dan halal, Abba Gida Gida, Abba alheri, Abba kyautatawa mutane, Abba ya zauna da iyayensa lafiya. Duk wanda yake ganin kafofin sadarwa na zamani zai ga yadda Hajiya take sa Abba albarka. Mutanen Kano, ku sa Abba Gida Gida albarka.
Nura Gambari mun gata kenan na jam'iyyar NNPP.
Kalamai iri-iri daban-daban zaka ji suna fitowa daga bakunan 'yan siyasa jayin. Kusan iya cewa har yanzu wanda wal'alla ya je ƙasa bai yadda ya je ƙasa ba, wanda kuma yake a saman shi kuma ƙalubale ne wal'alla a gaban shi.
Ka san wannan gwamnatin da ake gani, wasu na cewa tunda gwamnati ce da ake ganin jagoran jam'iyyar baki ɗaya shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Wasu na ganin ko watakila zai iya tsoma baki a gwamnatin jihar Kano da za a fara sabuwa.
Zaton da ake kenan.
Wanda sashen Hausa na BBC ya tattauna da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, inda a cikin jawabansa ya bayyana cewa ba za su yi katsalandan a gwamnatin Injiniya Abba Gida Gida ba, za su bashi gwamnatinsa.
To kaga kenan hakan ka iya cire shakku ga masu yin zargin cewar zai hana gwamnatin yin abin da ya kamata. Bari mu je ga wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Kasan ya fara ne da kalubalantar gwamnatin mai ci a yanzu.
To bari mu je mu ji.
Ai duk wani masoyin Kano, duk wani ɗan Kano na kirki, ina yin murna da cewar an samu canji, domin an ga abubuwan da muka yi a baya, kuma mun ga inda aka canja Kano a cikin shekaru 8 ɗin nan. Duka kayanmu da muka gada iyaye da kakanni na har ɓangaren addini, irin su masallatai, irin su makabarurruka, da irin bangarori na ilimi, makarantunmu na firamare, na sakandare, na jami'a da manyan makarantu, duka an sayar da su. Haka an ɗauki bangarori na al'ada da muka gada, irin su badala da sauran gurare, duk gashi nan an sa su a kasuwa, duka an sayar da su. Kuma basussuka, an cika basussuka biliyan ɗarurruka, Allah kaɗai sai iyakarsa. Sai yanzu an zo an bincika za a gani duk an ɗora mutanen Kano da masu rai da wanda ma ba haifa ba bashi a jihar Kano a cikin shekara 8. Kuma in ka zaga ka ce me aka yi, babu wani abu takamaimai. To alhamdulillahi, Allah ya taimake mu, sun tafi. Kuma shi wanda ma aka yi zaɓen da shi Gawuna, an samu ni ƙasar na ji inda yake taya shi Abba murna, kuma haka ya kamata a yi. Ai wannan shine dattako, wannan shine sanin ya kamata, kuma wannan shine rage gaba.
Suna ganin cewa da gai za ka ringa cewa ga yanda za a yi.
An shi mulki ko mai shararka ne, in ka bashi to ka koma aje ɗayan ya nemi shawara ka bashi, in bai nemi shawara ba ka ja bakin ka ka yi shiru. Amma dai abin da na sani, sannan nake gwamnatin, ai duk da su muka yi, su ne suka taimaka aka samu nasara. Kuma yanzu na tabbata abin da Ganduje yi a Kano, ai Abba na tabbata ya wuce wannan. Saboda haka ne ma ya sa ma muka zauna muka duba dukkanin mutanen namu, muka ɗauko wanda muke ganin Allah ya yarda in dai irin wannan matsaloli na Ganduje ne, don Allah da ba za a kamu ba, za a samu ba. Dukkaninmu a jihar Kano muna farin ciki Allah ya fitar da su, kuma muna addu'a Allah ya raka taki gona.
Kana nufin kenan Abba shi ba za ka masa katsalandan ba, Abba zai mulkin sa?
Kwarai da gaske, in ya nema a yi abu kaza shikenan a yi, a bashi shawara. Amma dai ina son kasancewar ko wane ne yake yin Kano, ai shi ma Gandujen da yake ai da ne aka yi, domin duk abin da yi ba daidai ba za a ce ba daidai ba ne, duk abin da yi daidai za a iya cewa da shi daidai ne inda shi. Akwai Rabi'u Kwankwaso wanda kake magana a kai, wanda yake a shugaba a wannan ɓangare namu na NNPP da sauransu, amma akwai Rabi'u Kwankwaso kuma mutum wanda yake dan Kano ne. Saboda haka ko ma waye, ko Abba ne, ko wane ne, duk wani abin da yake daidai za mu gaya musu mu ce daidai ne, in ba daidai ba ne za mu gaya musu ba daidai ba ne.
To Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kenan, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, wanda kuma Abba ina ga da haka ya kamata a ce na barka da masu sauraro.
To masu sauraro, a madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Jain da kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Muzammil Ibrahim Yakasai, duka a madadin su Abba Haruna nake cewa da fatan za a yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.